Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, fa qala, sai ya ce, inni la ata'akharu an salati subhi, ina jinkirin sallar asuba, ina jinkirin fitowa sallar asuba. Ata'akharu, ina jinkiri, an salati subhi, game da sallar asuba, min ajli fulani, ba dan kuma ba saboda wani, ma'ana sunan limamin sai aka ɓoye, mimma yudilu bina, saboda tsawaitawar da yake mana na sallah. Fama ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ghadiba fi mau'izatin qattu. Yace ban taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fushi a wani wa'azi da yake batun da nake, ashadda mimma ghadiba yawma idhin, wanda yafi tsanani fiye da fushin da ya a wannan ranar. Faƙala, sai manzon Allah ke cewa, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna minkum munaffirina, cikin ku akwai masu kore mutane, munaffir, akwai masu kore mutane. Fa ayyukum amman nasa, cikin ku duk wanda zai mutane limanci, falyujiz, ya taƙaita, fa inna min wara'ihil kabira was-saghira wa dhal haja, domin a bayan shi mamu akwai wanda yake kabir, ya girma, shekarunsa sun ja, was-saghir, akwai wanda kuma ƙarami ne, wa dhal haja, akwai mutum kuma da wata buƙata, jira yake a gama sallah je biya buƙatar nan. Don haka lalle mutum ya kula da wannan. Muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim suka fitar da wannan hadisi din. To me alakar hadisi nan da wannan babi? Ka kuma ta babu na kantar da mu ashe duk haƙuri da ake baka a can baya da ihtimalul adha da waye da akwai wajen da ake fushi, shine in aka keta dokar Allah Maɗaukakin sarki, babu shakka ya cancanta a ga mutum yayi fushi, ba a ga ya saje yana dariya da masu yi ba. Sannan kuma lalle mutum in ya ga za a kada shari'ar Allah, za a kai ta ƙasa, ya iya yin shi taimaki shari'a wajen bayyana ta da tsayar da ita. Ina fata kun fahimci wannan abin, wanda kamar makon da ya gabata wannan abin shine aka rasa a cikin, ake nema a rasa cikin wani lamari din. Za ga an keta shari'ar Allah, za ga mutane ba su damu ba ma, ba a ganin a matsayin abin damuwa. In ma kai ka damu akan haka, sai a ga kai ne mai tsanani yanzu, me kai kama ka rabu da kowa mana. Sannan ba za a dage a taimaki mutane shari'ar Allah Maɗaukakin sarki ba ka a kai ta ƙasa ba. Wannan abin da ke faruwa kenan. Gaskiyar magana, abin yana ta ƙara muni. ‘Yan iska suna ƙara cin karensu ba babbaka, ta yadda in ma aka yi magana akan iskancin da suke yi, sai su nuna mai magana ma shi wannan malamin bai san abin da ya kamata ba ne ma, bai ma san abin da ya kamata ba. Sannan kuma abin da kai ci, sai ka samu magoya baya da yawa, mutane suna goyon bayan wa'annan 'yan iska ɗin, har ma suka yana cewa to ai dai musulmi ne, alhamdulillah, ai dai musulmi ne. Ina fatan kuma wannan masifa ce ta faɗo mana, wannan kuma alama ce ta rushewa gaba ɗaya. Idan har ɗan iska ba zai cewa shi ɗan iska ba ne, ba zai samu ƙyama a cikin mutane ba, to gaskiya abun akwai matsala. Sannan idan har zukata ta kai ba sa jin ciwon an saɓa wa Allah, to asalin mutuwa kenan fa, mautul qalb, zuciya ta mutu babu komai. Shine ma'anar hadisin marra aminkum munkaran falyughayyiru bi yadihi, fa lam yastati, fa lam yastati, ya ce mene? Sai ce kuma mene? Wa laysa wara'a zalika harbata khardalin min iman. Idan har a wayannan matakan baka samu kanka cikin ɗaya ba, in ka ga mummunan aiki ka hana da ƙarfin tsiya, ko kuma ka hana da bakinka da wa'azinka, ko kuma ka ji ciwon abin da yake faruwa, in ba wannan to babu alama imani a zuciyarka kenan. You don't die, in ji masu brokin, ka mutu. Wanda abin da ke faruwa kenan. Abu Ammar ne turo mu wani bidiyo jiya da dare, na duba na gani wani wai ko Charlie boy ne ko menene boy, akwai dai boy a sunan shi, Charlie boy.
To anya Cali ne kuwa? Akwai dai boy a sunan. To akwai dai boy a sunan shi, kuma ɗan Kano ne, yana ta wasa da 'yan mata, yana ta rungume-rungume da su da rawa da ta fitsara da ta menene. Suna boy soja, yawwa soja, yawwa. Ina fatan fahimta. Yana ta wannan abun, wai kuma yana da'awar wai yana kawo mana, yana kawo 'yan arewa musulmi ci gaba ne da izza. La haula wala quwwata illa billah. Afa man zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana fa inna Allah yudhillu man yasha wa ma anta bimusmi'in man fil qubur. Idan har kai mummunan aiki mutum Allah ya bashi yana kallon shi a matsayin abu ne kyau, wannan ya riga ya mutu, ba za ka iya gamsar da shi ba. Wai yana ganin wai yana kawo 'yan arewa ci gaba ne, yana kawo musulmi ci gaba, yana kawo abun nan, wai har da faɗa nan gaba za a gane alkhairin shi. Yes, wannan abin ke na fitsara ɗin. Wani ya ga mai to ai Annabi Muhammadu sunna ta ce, Annabi Muhammadu ya ce da ka taɓa fatar matar da ba taka ba gargasa a kan garwashin wuta, ce shi za a kawo annabi ya ce a cikin sana'a shi? A sana'a za a ce a neman kuɗi za a kawo mai ci, bai san a kawo mai magana wani annabi ya ce a cikin sana'a shi. Mutane suna shiga abin da babu ruwansu. Wato shi a cikin abin a ajiye musulunci yana business, haka business ɗin shi bai kamata a kawo musulunci ba. Da haka kuma yana kafa hujja ai wasu ma suna yi. Wannan ma tana ga cikin shubhar ɓatattun wannan zamanin, wai ai wasu ma suna yin kaza. Misali, kai ne kana sata, sai wani haɗa da sata da fashi, sai ka ce to kai dan kana sata ma wani da ke yin fashi fa, to fashin wannan ya justifying kai naka daidai ne? Ya mai da naka halas kenan? Ina fatan fahimci wannan abin. Bai mai da ka daidai ba. Hasali wannan ɓata ce ma babba ita kuma. To jama'a, in dai da imani wajibi ne aka an saba Allah, lalle zuciya ta girgiza ta kuma damu akai, kuma ai fushi saboda Allah.